Amma da sauran kallo rana da Mahdi zai bayyana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى، يرحم من في الأرض يرحمكم من في السماء. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Sunana Mahdi Shehu, ɗan Najeriya, haifaffen jihar Katsina, a cikin garin Katsina, a unguwar da ake ce ma Ƙofar Sauri. Insha Allahu wannan ita ce fitowa ta 76. Kuma ala kulli halin niyya da manufa shine a haskaka mutanen jihar Katsina baki ɗaya, a faɗaɗa musu tunaninsu, a ba su labarai masu sahihanci ta yadda ake mulkarsu, ake sarrafa dukiyoyinsu a ƙarƙashin gwamnatin ta zo cewa ta zo ne ta yaƙi da cin hanci da rashawa, kuma ta yi mulki bisa ga amana, adalci, ihsani da sani ya kamata. Kuma ita ce gwamnati kaɗai a Najeriya mai taken gwamnati a tafi a kan faifai, kowa ya gani, kowa ya sani, kowa ya gane. Ya zuwa yanzu in ba wanda ya gani, ba wanda ya fahimta, ba wanda ya gane, lalle ɗaukacin mutanen jihar Katsina baki ɗaya duk mun gani, duk mun gane, duk mun fahimta, duk mun ankara, duk mun shiga taitayin mu, kuma muna ta mana sani. A cikin wannan fitowa insha Allahu ci gaba da baku labarai ne masu sahihanci ta yadda Mustapha Inuwa sakataren gwamnati yake amfani da nau'o'i daban-daban domin sata da zalunta kuɗin da aka ajiye don kare dukiyar mutane da rayuwarsu da ake so.
Ina so mu fahimci wani abu ɗaya bisa ga ɗabi'a muka da mu. Duk wani jami'in tsaro da za a ba kuɗi ko a shi matsayin shi da tallafi ko a matsayin inda yake wakilta, wallahi sai ya sa hannu.
Da na ce muku salo 16 yake amfani da su wajen sata kuɗin tsaro. Amma bayan na ƙara tantance takardu wanda ke hannuna, sai na ga salo 24 yake amfani da su yana sata kuɗin tsaro. Da mun riga mun ba ku salo 6, to abu ya koma 24. Kuma in Allah ya yarda bi iznillah sai na kawo muku su ɗaya bayan ɗaya. Yau salo 3 zan karanta muku na yadda yake amfani da salo 3 ya yi sata dukiyar kuɗin tsaro. Amma kafin nan akwai saƙonni kamar haka. Cikin fitowata ta 74 na yi magana wani kamfani sunan shi Verdant Agrotech Limited. Na ba da labarin irin kwangilar da aka bayar da kuma kwangilar me za a yi idan an ba da ta, da kuma adadin kuɗin da aka bayar zuwa yanzu, da kuma kasancewar aikin nan ya wuce shekarun da aka ba da a yi shi ba a gama ba. To an samu sarƙaƙiya ta sunaye. Sunan da na ambata Nasir Abdulkadir ‘yan mama, kuma sai na alaƙanta shi da Abdulkadir Mamman Nasir, wanda shine mai ba gwamna shawara akan harkokin baiwa mutane tallafi don su yi sana'a. Mutane da yawa sun jawo hankalina, kuma na duba na tabbata da an samu sarƙaƙiya da kuma kuskure wajen canza sunan Abdulkadir Mamman Nasir zuwa Nasir Abdulkadir ‘yan mama. Wannan akasi ne aka samu kuma kuskure ne na ɗan adam. Ana jawo hankalina, na kira Abdulkadir Mamman Nasir, mun yi magana da shi, na ba shi haƙuri, kuma ya ce ya haƙura, kuma ya ce na ce mashi zan sake maimaita wannan magana don in cire sunan shi daga alaƙar wannan kwangila. Kuma ina mai ba Abdulkadir Nasir haƙuri bisa ga wannan kuskure da aka samu, kuma insha Allahu ba a yi da niyyar cin wani mutunci ba. Asali ma dai ba abin da ya haɗa Abdulkadir Mamman Nasir da wannan kamfani Verdant. Shi kanshi mai Verdant na kira shi mun yi magana da shi. Abin da tabbatar man cewa lalle shi aka ba wannan aiki, kuma ya tabbatar man da cewa Kuɗin da aka ce an bashi daga jihar Katsina ba gaskiya ba ne ba. Sau biyu aka bashi kuɗi, ko cikin kuɗin da ya kamata a bashi kishi 65, abinda aka bashi kusan miliyan 150 kawai aka bashi. Kuma har ya zura wasu kuɗin shi cikin yin wannan kwangila sun wuce kuɗin da aka basa. Sannan ba a ƙara mashi komi ba, kuma baya samun cikakken haɗin kai da ya kamata a bashi daga wajen gwamnati domin ya aiwatar da wannan aiki. Wannan shine gyara na farko. Na biyu, wa'anda ke zaune a cikin garin Bakori suna iya zuwa su ga makarantar Ramalan Primary School Bakori. Tun da aka ambace ta kusan rana ita yau, jiya kwatsam sai ga mutane cike da motoci, dogayen motoci, tirela-tirela, an kai kayan aiki, an kai leburori, an cire kwano, an cire komi, ana gyaranta. Dama na faɗa muku cewa akasar makarantun nan an biya kuɗinsu da daɗewa, an ba da kwangilarsu da daɗewa, an ƙi yin aiki ne saboda mutane sun kasa yin magana, suna ganin ana zalunci. Na uku, ƙarin tuni ne bisa ga halin da 'yan fensho suke ciki da kuma 'yan scholarship da 'yan casual. Ba a ɗaukar ma'aikaci casual fiye da wata 3. Ita ce dokar da ke ƙasar nan yanzu. Haramun ne, cuta ce, zalunci ne ka ɗauki mutum a matsayin ɗan fensho shekara 9 ko shekara 10 yana wai ka ɗauke shi a matsayin casual, kana ba shi naira 10,000 a wata. Kai ka san duk wanda yake wannan ya san ba Allah cikin wannan tunanin nasu. Wane ne naira 10,000 za ta riƙa yanzu? 'Yan casual suna nan cikin halin bala'i da talauci da yunwa da fatara. Kuma dokar ɗaukar ma'aikata ce ta kar wani ma'aikaci ya yi aiki a matsayin casual na fiye da wata 3 ba tare da an ba shi takardar tabbatar ma'aikaci na dindindin ba. Akwai wanda suka shekara 9, wasu 8, wasu 7, wasu 5, suna nan a cikin halin masu ansan naira 10,000 a wata. Kuma wasu ake zama 'yan ƙasa, su ake su ginu, su ake su samu lafiya, ciki ake so su ci abinci, su biya haya, su yi wanki, su yi abubuwa na rayuwa. Kai ka san wannan ba gaskiya ba ne ba. Kuma duk wanda ya ɗaure ma 'yan kaju, ya ɗaure gindi ana ba 'yan casual naira 10,000, duk bala'in da suka shiga cikin rayuwa yana da kaso a cikinsa. Duk fitin da ta same su, wallahi sai ta same shi duniya da lahira. Wallahi zalunci ne, cuta ne a ce mutum an ɗauke shi casual ana biyan shi naira 10,000. Dokar ƙasa ta ɗaukar ma'aikata ta kwanan nan cewa ta kowane ne kai, ko casual ne ko permanent ne, kada wanda ya anshi kuɗi ƙasa da naira 30,000 a wata. Wannan ita ce doka. Amma ana ci gaba da kare dokan nan saboda wa'annan bayan Allah wa'anda ake ce ma casual ba su da wata dubara, ba su da wani wayo, ba su da ƙarfi. To ƙarfinsu na wajen Allah, dubararsu na wajen Allah, kuma Allah zai ƙwata masu haƙƙinsu nan duniya da kuma lahira. Da 'yan fensho da 'yan scholarship, da an taso kamar abun arziki za a gyara, aka ɗan ɗosa nama wasu, aka ba wannan, aka ba wannan, komi ya tsaya yanzu. 'Yan fensho ɗin nan waɗanda ba a ba su gratuity ba, komi nasu cikin bala'i yake. Yaran su masu scholarship wasu ma sun gama makaranta ba a ba su ba. Kudaden nan kuma akwai su, an fitar da su, an fitar da dukkan kuɗin scholarship tun daga shekara ta 2016 har ya zuwa wannan shekarar, ba ran da ba a cire kuɗin scholarship ba. Me ake yi da su? Za ku ji nan gaba. Sannan masu gratuity an sha yi masa alkawari, alkawarin baya cewa aka yi kafin babbar sallah za a ba su kuɗinsu. Dubban mutane fiye da 25,000 sun aji aiki, sun ma jiha hidima, ƙarshensu ya ƙare, amma hakkinsu ya gagara. Duk wanda ya shiga cikin wani bala'i a sanadiyar rashin wannan kuɗinsu, hakkinsu, wallahi tallahi tun daga mai girma gwamna yayana har zuwa ƙasa, duk wanda ke da hannu, wallahi sai Allah ya kama ku, kuma sai Allah ya saka ma 'yan fensho da 'yan casual da 'yan scholarship, sai Allah ya fita masu da hakunansu. Da su da waɗanda suka yi kwangila a ƙaramar hukuma, wanda suka kwangila a jiha, an riƙe masu kuɗaɗe, Sai dai a cire masu uwa a murhu a ba su yau, gobe a ba wanda ke da gata, waɗanda ba su da gata kuma shikenan tasu ta wuce. Gatansu Allah, kuma Allah zai rufa musu asiri. Da wallahi ban sa abin da ya kai haka ba. Gwamnati na ta zo cewa ta Ibrahim Shema ya ban mata bashi, bai ban mata ko kwabo ba, ba kwabo da aka bari. Sai ga cikakken binciken na cewa na ba ku takarda wacce ga gashi tabbas dukkan account ɗin gwamnati an bambar wannan gwamnatin ta Masari biliyan 7 da kusan 200 a cikin asusu. Sannan su da suka ce ba a ban masu kokobo ba, sai ga yanzu tsakanin 3 ga watan 6, kuɗi ba kwana 5 bayan an rantsar da su, tsakanin 3 ga watan 6 zuwa 30 ga watan 6 sun cire cash daga ɗaya daga cikin account ɗin da suka gada. Account ɗin First Bank ne mai lamba 20182333081 na Katsina State Government ne, Office na Accountant General. Sai ga an cire kuɗi cash biliyan 1 da miliyan 321 da dubu 296 da naira 483. Ina aka samu wannan kuɗin da aka ce wai Ibrahim Shema bai bar ko kwabo ba, bashi ya bari? Sannan wannan kuɗin abun burgewa, ku je da aka ɗauke su. Ranar 3 ga watan 6 sai wani Shehu ya je ya anshi kuɗi cash miliyan 7 da dubu 223 da naira 333. 18 ga watan 6 sai wani Suleiman ya je karɓi cash miliyan 8 da dubu 327 da naira 450. 19 ga watan 6 sai wannan Suleiman ya je ya anshi miliyan 5. Da aka zo ranar 22 ga wata sai da aka anshi miliyan 554 cash rana ɗaya. Aka rubuta cek daban-daban, miliyan 9 da dubu 900, miliyan 9 dubu 900, miliyan 9, haka sai da ya ansa fiye da sau 40. Total abin da aka ansa rana ɗaya 22 ga watan 6 sai da aka anshi miliyan 554. Kuma wani mai suna ne Suleiman, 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 shi ne kashiyan wannan shekarar, shekara ta 2015 bayan an miƙa wannan gwamnatin mulki. Sannan 23 ga wata wani shekarar kenan, 23 ga wata kuma ya anshi miliyan 58 da dubu 449 da naira 100. Sannan 24 ga wata ya anshi miliyan 25 da dubu 224. Dukkansu cek cek ake rubutawa, 9,500, 8,600, 5,000, 6,000, sai da aka mamaye kuɗin account ɗin nan gaba ɗaya. Cikin dai kwana 24 sai da Suleiman da wani Shehu suka karɓi kuɗi biliyan 1, kamar yadda Masa'udu ke yi a local government. Wannan ma office ɗin Accountant General Anas Malik ga abin da aka riƙa yi, an anshi kuɗi biliyan 1 da miliyan 321 da dubu 296 da naira 483. Wannan karɓar kuɗin nan a cash na sa shi tare da wannan murya, za ku gani. Mutanen ga alama sun zo da yunwa, sun zo da mummunan ƙuduri, sun zo da mummunan niyya ta sa ta kuɗin mutane. Yanzu akwai wani tsari da Mustapha Inuwa fito da shi ne yadda yake satar kuɗin tsaro, amfani da hikimomi daban-daban. Ɗaya daga cikinsu shine sai ya ce ya anshi kuɗi, ya ba da kuɗi, me za a yi? Hukumar jiragen sama ta Najeriya, ƙungiyar sojojin ƙasa sama na Najeriya, Nigerian Air Force, sai ya ce ya anshi kuɗi miliyan 325 rana 21 ga watan 6 2016. Sai ya ce mai girma gwamna, a bani miliyan 325 domin zan baiwa sojojin sama na Najeriya, za su zo da jirgi su zagaye cikin ƙoƙuwar jihar Katsina, cikin garin Katsina, Katsina City.
Ya anshi miliyan 325 rana 21 ga watan 6 2016. Rana 25 ga watan 6 sai ya ce a ƙara mai miliyan 24 zai baiwa hukumar Nigerian Air Force ta amfani da jirgin sama ta zagaye cikin garin Katsina. Ranar 14 ga watan 4 2018 ya ce mai girma gwamna ya ba shi miliyan 120 zai sa hukumar Air Force, Nigerian Air Force, za su yi zagaye da jirgin sama su zagaye cikin ƙoƙuwar garin Katsina. Sannan ranar 2 ga watan 8 2018 ya anshi miliyan 90, shi ma za a sanya jirgi ya zagaye cikin garin Katsina, jirgin Nigerian Air Force. Sannan ran 11 ga watan 8 2016 ya anshi miliyan 38 da 327, shi ma an zagaye garin Katsina ne da jirgi Nigerian Air Force aka ba. Ranar 23 ga watan 6 2017 ya anshi miliyan 95 da 740, shi ma za a zaga ne da jirgi a zaga garin Katsina. Sannan don rashin ƙwaƙwalwa, wannan garin Katsina wanda ake an san miliyan 90, miliyan 80, miliyan 60, ran 6 ga watan 7 2016 sai mai girma gwamna a bani miliyan 4 da 920, jirgin sama na Nigerian Air Force zai zaga cikin garin Katsina. Ya manta annan maƙudan miliyon da ke karɓa. Sai ranar 11 ga watan 1 2019 sai ce mai girma gwamna a bani miliyan 105, kuma aka ba shi miliyan 105. Shi ma me za a yi? Zai zaga cikin, zai sa jirgin saman Nigerian Air Force su zaga cikin ƙoƙuwar garin Katsina. 14 ga watan 4 sai ya ce a bashi miliyan 158 zai ba sojojin sama na Najeriya, za su yi amfani da jirgin sama su zagaye ƙoƙuwar garin Katsina. Sannan ranar 23 ga watan 6 2019 ya anshi miliyan 25, shi ma dai ƙoƙuwar Katsina za a zaga da jirgin sama. Sannan 16 ga watan 4 2020 sai ya anshi miliyan 306 miliyan 308 na mine ne, shi ma ya ba Nigerian Air Force za su ga zaga cikin ƙoƙuwar garin Katsina. Ran 21 ga watan 6 2016 ya anshi miliyan 325, shi ma helicopter ce za ta zaga garin Katsina. Idan aka tara iya abin da aka tantance yanzu, ba ƙarshe ba, ba kai ƙarshe ba, ya anshi biliyan 1 da miliyan 293 da 987 da naira 450 da sunan jirgin saman hukumar Air Force ta Najeriya ta zaga ƙoƙuwar garin Katsina. Sai kuma ya koma wani salon, shi kuma wannan zai ba Nigerian Air Force kuɗi su zaga tsofaffin local government guda bakwai wanda kafin a rarraba na garin da jihar Katsina. Tsofaffin local government guda bakwai shi ne ce ya anshi kuɗi ya ba Nigerian Air Force, a sama sun hau jirgi sun zaga wa'annan ƙananan hukumomi tsofaffi na da guda bakwai na jihar Katsina. 11 ga watan ukun shekarar nan ya anshi miliyan 325 da sunan za a zaga ƙananan hukumomi guda bakwai. Kar ku manta, a cikin zagayen ƙoƙo garin Katsina ya anshi irin wannan kuɗin miliyan 325 na cikin garin Katsina. Sai ga yana ƙananan hukumomi guda bakwai wanda cikin garin Katsina na ciki, bugun farko ya anshi miliyan 325 da sunan sojojin sama na Najeriya cewa ya ba su za su zaga ƙananan hukumomi tsofaffi guda bakwai na Katsina. Ya ƙara an san miliyan 124 a dai wannan dalilin na tsofaffin ƙananan hukumomi guda bakwai za a zaga su da jirgin sama. Ya ƙara an san miliyan 25 ranar 5 ga watan 7 2016 ya anshi miliyan 25. Sannan ya ƙara ansa 17 ga watan 7, 12 ga watan 7 ya ƙara ansa miliyan 100 da 850 za a zagaye ƙananan hukumomi guda bakwai, tsofaffin ƙananan hukumomi guda bakwai. Shi ma a wannan salon ya anshi miliyan 574 da dubu 880. Sannan sai ya koma salo na uku, yana ansa kuɗi zai ba Naje ko ya anshi kuɗi ya ba Nigerian Air Force su zagaye dukkan ƙananan hukumomi 34 da jirgin sama. 9 ga watan 4 na wannan shekarar 2020 ya anshi miliyan 309 a matsayin ya ba Nigerian Air Force wai yin cikin jihar Katsina da miliyan 325, yin jihar gaba ɗayanta miliyan 309. Kai ka sa akwai daƙiƙanci a ciki da wawanci da kidahumanci a cikin wannan tunanin. Sannan ran 11 ga watan 3, 11 ga watan 1 2020 sai an shi miliyan 274, su ma jirgin saman Nigerian Air Force wanda zai zaga ƙananan hukumomi 34. 14 ga watan 6 2019 ya anshi miliyan 225 da dai wannan salon cewa zai ya ba Nigerian Air Force za su amfani da jirgi su zaga ƙananan hukumomi gaba ɗaya na jihar Katsina. 9 ga watan 1 2020 ya anshi miliyan 225 a dai wannan dalili. 6 ga watan 4 2019 ya anshi miliyan 354. 20 ga watan 6 2019 ya anshi miliyan 205. 19 ga watan 6 2018 sai kuɗi ya anshi miliyan 42. 17 ga watan 6 sai ya anshi miliyan 250. 5 ga watan 4 2016 ya anshi miliyan 270. 14 ga watan 4 2017 ya anshi miliyan 245. 10 ga watan 6 2017 ya anshi miliyan 175. 29 ga watan 6 ya anshi miliyan 198. 18 ga watan 7 2019 ya anshi miliyan 209. Kuɗin da ya ansa da sunan Nigerian Air Force kawai na zagaya jihar Katsina ko cikin garin Katsina ko ƙananan hukumomi bakwai ko jiha gaba ɗaya, ga adadinsu nan. Na jiha gaba ɗaya ƙananan hukumomi guda 34 ya anshi biliyan 44 da dubu 939. Biliyan 4 da dubu 939. Biliyan 4 da dubu 939 su ne ya ansa da sunan sojojin sama na Najeriya cewa ya ba su kuɗin nan sun yi amfani da jirgi sun zagaye ƙananan hukumomi gaba ɗaya 34 na jihar Katsina a ranakun da suke rubuce a cikin wannan takarda ta saka mai kuɗi. Sannan ƙananan hukumomi tsofaffi guda bakwai kafin a rarraba su zuwa 34, su ma ya ba da kuɗi ya anshi miliyan 574 da dubu 850 da sunan sojojin sama na Najeriya. Ya ce ya ba su kuɗin nan sun zagaye tsofaffin ƙananan hukumomi guda bakwai da jirgin sama. Sannan ya ce ya ba Nigerian Air Force biliyan 1 da miliyan 293 da dubu 987 da kobo da kobo da dubu 987 da naira 150. Shi ne ya karɓa da sunan yin shawagin jirgin sama a cikin garin Katsina gaba ɗaya. Ɗan uwa, idan aka haɗa wannan kuɗi gaba ɗaya, kuɗin nan sun kai biliyan 6 da dubu 939 kawai da sunan Nigerian Air Force. Ya kamata shugaban sojojin rundunar sama na Najeriya, Abubakar Sadiq, in bai ga wannan ƙasar ba, ya kamata wanda ya gani ya jawo hankalinsa ya gaya mai cewa sakataren gwamnatin jihar Katsina, kafi gwamna, kafi sakataren ko kafi gwamna, kafi mataimakin gwamna Mustapha Inuwa ya anshi kuɗaɗe fiye da biliyan 6 da sunan Nigerian Air Force, yana da masaniya. Sannan Mustapha Inuwa har yanzu bai ba da sa hannun wani jami'in tsaro ne na Air Force ya karɓi kuɗin nan daga hannunsa ba, Tunda ya yi alkawari cewa duk kuɗi, shi ya ikirari duk kuɗin da ya ba da na tsaro sai an sami hannu, kuma daga cikin kuɗin tsaro ne ya ba da wa'annan kuɗaɗen. Wannan shi ne salo na bakwai wanda Mustapha Inuwa ke amfani da shi wajen zambatar kuɗin tsaro, wajen satar kuɗin tsaro, wajen yin sama da faɗi da kuɗin tsaro, wajen yaudarar jihar Katsina da kuɗin tsaronsu. Wai wannan shi ne ke ƙudurin zama gwamnan Katsina. Wai shi ke ba da labari a kafar watsa labarai cewa wai duk abin nan da Mahadi ke yi, wai ina yi ne saboda zaɓe mai zuwa, wai ina da ɗan takara. Wannan daƙiƙanci ne. Ni ban da wani ɗan takara, kuma ni ba yaron kowa ba ne ba, kuma ba wanda ya aiko ni, kuma ba wanda ya sa in yi wannan abu illa Allah da ya umarnin a yaƙi da zalunci kuma a yaƙi azzalumai. Kuma Mustapha Inuwa azzalumi ne, maci amana ne, ɓarawo ne. Kuma in abin ne Mustapha zafi, ya kamata kai El Marzuk ka diba doka sosai, ka ba shi shawara ce ya kamata ne Mustapha Inuwa da gwamnatin jihar Katsina su kai Mahadi ƙara. Amma rubuce-rubuce da kuke ba mutane suna yi na sharri da na ƙaje da na ziyarfel da na ɓata suna, wallahi ƙara sa ni yake ina jajircewa. Na gane ba ku da gaskiya. Mai gaskiya baya sharri, baya ƙazafi, baya yarfel, kare kanshi yake da hujja ƙalƙashin ƙul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Wa'annan salon satan na Mustapha Inuwa ga su nan na sa tare da wannan muryar, za ku gani, sai ku yi awo da abin da Mustapha Inuwa ke ikirari, sai ku auna da abin da yake aikatawa na tas'asa, na zalunci, na cuta, na yaudara da dukiyar mutane. Hatta kai ma ga wai Mustapha Inuwa yana da ƙarfin hali wanda zai ɗauki 'yan jarida, gurɓatattun 'yan jarida, ya ɗauki alade na farauta, aladu na farauta, wai su ke farauta a sayan mashi labarai game da Mahadi. Ina nan ina jirinka, ina fatan wa'annan labaran su ne za ka kai gaban kotu a matsayin hujjarka. Ni kam zan kai cikakken takardu a gaban kotu, kuma ni ne babban mai ba da shaida a ranar za ka samu kanka kotu, insha Allahu, bi iznillah, ba da daɗewa ba. Ƙudurinka kuma na zama gwamnan Katsina, insha Allahu ba za ka yi gwamnatin jihar Katsina ba. Insha Allahu sai dai ka ga wasu suna gwamnati, amma ba dai kai ba, saboda zaluncin ka ya kai ƙarshe, yaudarar ka ta kai ƙarshe, ha'incin ka ya kai ƙarshe. Ya kamata ma wannan abun ya zama na ya sa shi a cikin littafin kundin tarihi na duniya wanda ake ce ma Guinness Book of Record. In dai za a saka wannan fim ɗin mai suna Ali Baba and 40 Thieves, a sashi a cikin matsayin fim wanda ya kyau ya shiga cikin wannan kundi, ya kamata a sa sata kuɗin tsaron jihar Katsina a cikin littafin da ake rubuta abubuwan da suka yi fice suka shahara. Don wannan satar ta kuɗin tsaro wallahi ta shahara, ta yi fice, ba a taɓa yin ta ba a kowace jiha a Najeriya sai a jihar Katsina. Allah muke nema ya mana maganin dukkan waɗanda suka sa cikin jihar Katsina cikin bala'i, masu riƙe da madafun mulki, waɗanda suke zaluntar mutane, suke cutar mutane, suke sata dukiyar mutane. Allah min miƙo su zuwa wurinka, kai mana maganin su ya Allah a cikin gaggawa, ka ƙwace wannan mulki, ka fisge, ka anshe daga hannunsu, ka mai da mulkin nan a hannun bayanka waɗanda za su shimfiɗa adalci a doron ƙasa, kuma su tausaya ma bayanka, kuma su yi mulki bisa ga adalci da amana da sanin ya kamata da ihsani.
Ina so mu fahimci wani abu ɗaya bisa ga ɗabi'a mu ga al'adar mu. Duk wani jami'in tsaro da za a ba kuɗi ko a shi matsayin shi da tallafi ko a matsayin inda yake wakilta, wallahi sai ya sa hannu.
Wa radda Allahu allazina kafaru bi ghaizihim lam yanalu khairan wa kafa Allahu mu'minina qital wa kana Allahu qawiyyan azizan. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wala hawla wala quwwata illa billah. Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Amma da sauran